Da ya shafi tsaro amma a Najeriya. Rundunar Sojin Najeriya ta ce ta samu nasarar hallaka 'yan bindiga uku a yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna, tare da ƙwato makamai da albarusai da dama. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran sojin ƙasa na ƙasar Onyema Nwachukwu ya fitar, ta bayyana cewa runduna ta ɗaya ta sojin da ke Kaduna ta samu nasara ce a lokacin wani sintiri da take yi a ƙoƙarinta na daƙile ayyukan 'yan bindiga a yankin arewacin ƙasar. Sai dai hakan na zuwa ne yayin da al'ummar wasu yankuna a waɗannan jihohi da matsalar ta yi ƙamari ke kokawa kan ƙaruwar irin waɗannan hare-hare tun bayan ƙaddamar da ayyukan na soji. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da rahoton da ya haɗa mana.
Rahotanni na irin nasarori da dakarun Najeriya ke samu akan yaƙin da suke yi da 'yan bindiga masu satar mutane da kuma na Boko Haram ba sabon abu ba ne a kowace rana a kafafen yada labaru na ƙasar. To amma kamar yadda akan ce mu gani a ƙas da aka ce da kare ana biki a gidansu. Wasu bayanai da ke fitowa daga wasu yankuna na jihohin da matsalar ta yi kamari a wasu lokutan na bayyana akasin hakan. Akan babban hanyar Birnin Gwari zuwa Funtuwa wadda ta haɗa jihohin Kaduna da Katsina, al'umma na kokawa kan taɓarɓarewar lamurra tun bayan wani jerin gwanon motocin soji da ya ratsa ta yankin. Wani da bai buƙaci a bayyana sunansa ba ya yi wa BBC ƙarin bayani.
Bayan sojoji sun zo sun wuce, to daga nan kuma su 'yan ta'addan suka fito da ɗimbin yawa, suka tare motoci, suka kwashi mutane wanda har yanzu ba wanda zai ce ga adadin su. Ba wani lokacin da ba su shigowa su ɗauki mutane su anshi abin da kake hannunka. Ba wani shago yanzu da yake da kaya wanda zaka samu magi ko gishiri ko suga a ciki, saboda kana jin tsoron ka je ka sau kaya, kai mai shago ka zuba a kayan ka, za a zo a kwashi.
A can yankin Bakori na jihar Katsina ma san makal, wani abin da ke damun al'umma shine yadda a kusan kowace rana 'yan bindiga kan shiga yankin suna kwasan al'umma zuwa dazuka da ke maƙwabtaka domin neman kuɗin fansa.
Kusan kullum da fargaba muke kwanta da shi muke tashi. Kamar koran Asabar da daddare sun shigo nan unguwar Shanu. Allah ya taimaka aka yi sauri a gaya mu jami'an tsaro suka shigo. Ana wannan ba ta kashin da su, kuma sai suka fada nan wajen Zamfarawa, su ma nan aka dinga wannan ba ta kashin da su.
Sai dai a lokacin da ya mayar da martani kan lamarin na jihar Kaduna, kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Samuel Aruwan ya tabbatar da cewa hukumomi na sane da abubuwan da suke faruwa a wasu lunguna da saƙo na jihar game da ayyukan 'yan fashin daji, kuma a cewarsa hukumomin na ɗaukan matakan da suka kamata, inda ya fara da bayani kan saƙon da rundunar sojin ta Najeriya ta fitar a jiya Lahadi.
Akwai ayyuka na musamman wadda dakaru na musamman daga nan runduna ta ɗaya ta sojan Najeriya da suke yi, sun samu nasarar a bindige a uku daga cikin wayannan 'yan ta'adda.
To amma duk da waɗannan nasarori da ake jin ana samu, mutane da suke wurare da suke cikin lunguna akan wannan hanya ta zuwa Funtuwa daga Birnin Gwari suna kokawa kan cewa su abubuwan ma sai ƙara taɓarɓarewa suke yi.
Na yarda da cewa akwai ƙalubale, musamman ma wuraren da suke da nesa, amma insha Allah wannan ayyukan da ake yi za mu samu nasara.
Matsalar tsaro dai da ke addabar Najeriya, musamman ma arewacin ƙasar inda satar mutane domin kuɗin fansa ya zama tamkar ruwan dare, na daga cikin manyan ƙalubale da suka mamaye duk wata tattaunawa ko muhawara, inda ake zargin gwamnatin tarayyar ƙasar da gazawa. Sai dai a baya-bayan nan jami'an tsaron ƙasar sun ce sun tashi tsaye domin kawo ƙarshen lamarin, musamman ma bayan barazanar da majalisar dokokin ƙasar ta yi na cewa za ta tsige shugaban ƙasar Muhammadu Buhari daga kan mukaminsa matuƙar lamurra ba su daidaita ba. Haruna Ibrahim Kakangi, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.